على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. أصبنا بك يا حبيب قلوبنا، فما أعظم المصيبة بك حيث انقطع عنا الوحي عنا. يا سيدنا يا رسول الله، فقدناك فإنا لله وإنا إليه راجعون. صلوات الله عليك وعلى آل بيتك الطاهرين. كل نفس ذائقة الموت. Muna masu gabatar da ta'aziyya ɗinmu da jajenmu ga Amirul Muminin Aliyu bin Abi Talib da sauran a'immatu Ahlul Bait gabaki ɗaya da halitta gabaki ɗaya da kuma hususan ma'abota la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Domin zikira na wafatin Sayyidul Khalq musiba ce babba wacce ba kawai ta shafi ɗan adam ba ne, musiba ce da ta shafi halitta gabaki ɗaya, duniya da halitta gabaki ɗaya. Rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata da cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka zamo rahama ga dukkan talikai. Shi manzon Allah rahama ne ga halitta ga baki ɗaya. Da haka ranar komawa gare shi, wanda ya daidai da irin wannan rana ta 28 ga watan Safar, shekara ta 11 bayan hijiran Annabi, ta zame rana ta musiba, rana ta juyayi, rana ta ainihin jimamin wannan babban rashi da duniya da halitta ga baki ɗaya ya zamo cewa an rasa. Rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ainihin musiba ce, kamar yadda muka yi bayani. Shi yasa a kullum irin wannan rana mukan zauna domin jajanta wa juna da kuma jajanta wa ainihin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib da kuma ɗiyar manzon Allah Fadimatu Zahara salamullahi alaiha. Mukan gabatar da ɗan jawabi akan wannan juyayi tare da baƙin cikin wannan babbar musiba da ta samu duniya da ɗan adam baki ɗaya, musamman ma musulmi. Don haka wannan rana rana ce ta tuna wannan babban musiba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Ibn Majah da kuma Musnad na Ahmad bin Hanbali. A cikin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: ma min muslim yusabu bi musibatin fatazakaruha wa in taqadama ahaduha fa yahdisu laha istirja'an illa atahu Allahu min al-ajri mislu yawma usiba minha. Babu wani musulmi da wata musiba za ta same shi ya tuna da wannan musiba ɗin, ko da lokacin musiban ya wuce, wato an samu tsawon zamani ko tsawon lokaci, sai mutum ya tuna da wannan musiba ɗin, sai ya yi istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to Allah ta'ala zai ba shi lada tamkar kama a ranar ne musiban ta same shi. Haka irin wannan rana, ranan wafati na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mukan cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasibna bika ya habiba qulubina, fama azamal musibatu bika haisu in qada annal wahyu wa haisu faqadnaka, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sayyidina ya Rasulallah, salawatullahi alayka wa ala ali baitika at-tayyibin at-tahirin. Mukan yi istirja'i, sannan kuma mu tunatar da junanmu dangane da abin da yake na haƙƙi na shi wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mata fa humul khalidun. Allah ta'ala yana cewa ba mu sanya ma wani ɗan adam kafin ka, ba mu sanya mushi dawwama ba. Wato bi ma'ana babu wani a cikin 'ya'yan Adam da aka hukunta mushi cewa zai dawwama a ita wannan duniya ɗin, babu wanda zai dawwama. Manzo Allah, Allah yake cewa ya Rasulullah, yanzu in ka mutu, su maƙiyanka da masu bayyanar da shamatatul ada da masu ƙiyayya da kai, su za su dawwama ne? Babu wanda zai dawwama. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. A wani wuri Allah yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah ta'ala yana cewa kowace rai za ta ɗanɗani zafin mutuwa, kuma za mu jarabce ku da abin da yake na sharri da alkhairi a matsayin fitina, jarabawa, muga wanne ne a cikinku zai kyautata amfani da ainihin abin da ya samu kansa na jarabawa. Ka samu kanka a cikin alkhairi ne ka nuna shukuranka ga Allah, ko ka samu kanka a cikin jarabawa ne na fitina ka nuna haƙuri da juriya tare da sallamawanka ga Allah ta'ala. Allah yana cewa ilaina turja'un, lalle makomanku gare mu ne. A wani wuri Allah yana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya Rasulullah, lalle kai zaka mutu, kuma su ma wanda suke gaba da kai ko suke dakon su ga bayanka, su ga ƙarshenka, to su ma za su mutu, saboda babu wanda Allah ya hukunta mishi dawwama. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan kuma za a koma a ranar alkiyama a gaban Ubangiji a yi husuma, muminai a gefe guda da kuma kafirai a gefe a ɗaya gefe ɗin. Zai zama Allah ta'ala zai yi hukunci, su wanne ne, wanne ne wanda yake ainihin ya sami yardan Allah. To Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurru Allah shay'an wa sayajzillahu shakirin. Allah subhanahu wata'ala yana mai tabbatarwa cewa Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qad khalat min qablihi rusul, haƙiƙa manzanni sun gabace shi, sun zo duniyan nan kuma sun koma ga Allah. An yi adadin manzanni a duniyan nan su 124,000. Manzan Allah shine khatamul anbiya, shine cikamakon annabawa. Na farkon su shine babanmu Annabi Adam. Ya zo gwargwadon abin da aka yi ban mishi na rayuwa, ya rayu ya isar da saƙon Allah, ajalinsa ya koma ga Allah. Haka ma wanda ya gaje shi, haka silsila na annabawa ɗaya bayan ɗaya haka suka zo a wannan duniya suka isar da saƙon Allah. Waɗansu suka tabbatar da manufansu na ganin addini ya zamo shi yake iko a doron ƙasa. Waɗansu kuma Allah bai musu wannan baiwan ba, al'umman ma da aka turo su sun kashe su ne. Amma dukansu da annabawan da aka aiko da saƙo da al'umman da aka aiko musu da annabawa duka sun koma zuwa ga Allah. Da haka yake cewa wa ma Muhammadun illa rasul.
Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzo ne fa, kamar yadda manzanni suka gabata. Adkhalal min qablihi rusul, manzanni sun gabace shi. Dan haka kamar yadda sauran manzanni suka zo suka isar da saƙon Allah, lokacin komawansu ga Allah yayi, shi ma manzon Allah zai isar da saƙon shi gwargwadon abin da aka iban mishi na rayuwa, kuma lokacin sa ya zo zai koma ga Allah ta'ala. To tambaya a nan, a fa'in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum, yanzu shin idan manzo ya mutu ko ku aka kashe shi a wajen yaƙi kamar yadda kafirai da munafukai suke guri, to za ku bar addini ne, za ku juya baya? Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibai, duk wanda ya juya baya ya bar addini, falan yadurrullaha shay'an, to ba zai cuci Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, Allah ta'ala zai sakanka ma wanda suka yi shukura, suka tsaya kyam akan tafarki na imani da Allah da kuma kyawawan ayyuka har ƙarshen rayuwarsu. Allah subhanahu wata'ala zai sakanka musu. Wannan shine abin da ke ga ainihin gaban wannan al'umma ɗin bayan manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam manzo ne da Allah ta'ala ya aiko shi, kuma mutum ne ba mala'ika ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mana, ya faɗa mana, ƙul innama ana bashirun mislukum yuha ilayya. Ba mala'ika ba ne, wanda shi mala'ika baya mutuwa, su ba sa bacci, ba irin ba ne waɗanda yake a ainihin za su yi bacci ko su gaji ko su ƙosa da makamantansu. Na su ma mala'iku suna mutuwan ajalinsu yi, in ajalinsu yi. To Allah ya ce ƙul innama ana bashirun mislukum, ka ce musu ni mutum ne misalinku wanda aka mun wahayi. Allah ta'ala ya mun wahayi, ya aiko ni a matsayin ɗan aike in zo muku da saƙo na shirya, saƙon da zan fitar da ku daga duhu zuwa ga haske, daga ɓata zuwa ga shirya, daga ainihin zaluncin azzalimai zuwa ga ainihin adalci da gaskiya ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da haka kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koma ne a irin wannan lokacin, duk da yake ruwaya daga Ahlus Sunna sun tafi akan ranar Litinin, akan ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, ranar Litinin. Amma mafi yawan malamai na Ahlul Bait sun tafi akan cewa wafatin manzon Allah ya kasance ne a ranar 28 ga watan Safar. Wannan shine abin da yake tabbatacce a mazhaba ta Ahlul Bait. An rawaito ruwaya daga Imam Bakir alaihi salatu wassalam yana cewa anna rahilahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila alimul baqa fi sanat al-ashira, cewa komawan manzan Allah zuwa ga duniya ta wanzuwa wato lahira ya kasance a shekara ta 10 ne da hijiransa, wato bayan hijiransa, bayan ya samu shekaru 63 a duniya. Ya yi shekaru 40 a Maka kafin a saukar mishi da wahayi. Ya yi shekaru 13 bayan wahayi a garin Maka, sannan kuma ya yi hijira ya koma Madina. Koma Madina ya yi shekaru 10, sannan a shekara ta 11 manzan Allah ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya Koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Manzon Allah bai bar duniyan nan ba sanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya cewa al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Cewa yau ɗin nan kafirai sun yanke ƙaunan su yi nasara akan addinin ko su iya galaba akan addini na musulunci. Wannan alƙawari ne na Allah. Manzo Allah ya ce al-islam ya'alu wa la yu'la alaihi, musulunci a sama yake, ba a hawa saman shi. Duk yanda za a yi, komai rintsi, komai tsanani, duk gumurzu da za a fuskanta, to babu wani abu da zai iya hawa saman musulunci. Babu wani abu da zai hawa saman musulunci. Al-islam ya'alu, shi musulunci a sama yake, wala yu'la alaihi, ba a hawa kan shi. Al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum, yau ɗin nan Allah ya ce kafirai sun yanke ƙauna su iya nasara, su iya galaba, su rinjaye addinin. Amma ba yana nufin cewa ba za a iya rinjayen musulmi ba. Nan ba yana nufin cewa ba za a iya gaba akan su musulmi ba. Domin sharaɗin ɗaukakan musulmi shine in sun yi riko da musulunci. Lokacin da musulmi suka bar musulunci, to shikenan kowa ma zai iya hawa kansu, kowa ma zai iya galaba a kansu, kowa zai iya rinjaye a kansu. Amma musulunci yana nan, kuma duk lokacin da su musulmai suka farka, suka ga cewa lalle ya kamata su koma ga musulunci, kuma suka komo ga musulunci, suka cika sharuɗa, to Allah zai ɗaukaka su. Kamar yadda musulunci yake a saman nan, Allah zai ɗaukaka matsayi da daraja na su musulmi. Wannan alkawari ne na Allah ta'ala cewa ba za a taɓa galaba akan wannan addinin ba. Kuma daga cikin ni'ima da Allah ya mana shine wannan addini Allah ta'ala ya ba shi kariya, musamman saƙon da ya aiko da shi na Alƙur'ani, wanda shine saƙon Allah zuwa ga ɗan adam, wanda ya fara da suratul Fatiha ya ƙare da suratul Nasi, surori 114, wanda yake da ayoyi 6,666 a wani ƙauli, wani ƙauli kuma 6,600 ko 700, haka dai hasbu ainihin malamai wanda suka yi lissafi. Da haka shi wannan ayin Allah ya ce inna nahnu zikra wa inna lahu lahafizun. Alqur'ani yana nan, tawilin mai tawili, magudin mai magudi, ko karkatan mai karkata, ko tabdilin mai tabdili ba zai iya baddala abin da ke cin Alƙur'ani ba, sai dai wajen fasara ya yi marƙodiyo. Amma Alƙur'ani yana nan kamar yadda aka saukar da shi a zamanin manzo Allah. Wannan alƙawari ne, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani, mu ne za mu kare Alƙur'ani. Allah bai sanya kariyan Alƙur'ani a hannun su musulmi ba. Kariyan Alƙur'ani yana ga Allah ne. Tun ran da aka so saukar da Alƙur'ani har ran da aka kammala saukar da Alƙur'ani, Allah ya ce al-yawma yasal ladzina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yau ɗin nan mun kammala muku addini, mun kuma cika muku ni'imar, ko musulunci muka yarda ya zamo addini gare ku. Wannan ayoyi suna ga cikin ayoyin da suke bara ga al'umman musulmi tun daga wancan rana ila yawmil qiyama. Na farko, ayan farko, al-yawma isal ladzina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawni, tana ba da garanti tama Allah yana ashwarin din musulmi cewa ba za a yi galaba akan addinin nan ba. Duk ko da taron dangin makiya, mutane da aljanu za su yi taron dangi domin su yi galaba akan wannan addini, ba za su yi ba. Wannan Allah ta'ala ya riga ya ba da wannan kariya wannan addini. Haka kuma inda duk mutane da aljanu za su haɗu tun daga na farko har na ƙarshe su kawo kwatankwacin aya ɗaya daga cikin ayoyin Ƙur'ani, ba za su yi ba. Law ijtama'atil jinnu wal insu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi misli. Ka gani, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Inda duka aljanu da mutane za su haɗu akan su kawo kwatankwacin Ƙur'an nan, ba za su taɓa kawo ba.
Saboda ka zai zamo wauta ne da rashin hankali kaga wani ya ce wai 'yan Shi'a suna da alƙur'aninsu. To ka soke wannan ayan cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ya nuna ma baka san alƙur'ani ba, baka san manzon Allah ba, baka san abin da manzon Allah ya zo da shi na musulunci ba. Alƙur'ani ba a taɓa, babu wani alƙur'ani ɗaya ne, babu ragi babu ƙari. Hatta wasula, ko kwanan nan na ga bidiyo clip na wani Alaramma, shi ba kawai karatun yake ba, ainihin harafin yake karantawa. Shi mahaddaci ne a ɓangaren harafin ƙur'ani. To ana da alƙur'ani yana da wannan mu'ujiza ɗin. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ainihin
يسرنا القرآن للذكر.
Walaqad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min mudakkir. Ka gani, alqur'ani yana da wannan baiwa da khususiya, ba wani wanda zai iya canza ko da harafi ɗaya. Yau in ka canza, to muna da alarammomi hafizai wanda yake a fannoni daban-daban na alkur'ani za su gano cewa an canza wani abu da makamantansu haka. To kuma Allah ta'ala shine ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. To wannan aya ta zamo garanti ne ga musulmi cewa ba za a taɓa galaba akan addini ba. In dai addinin musulunci ne, duk abin da za a yi, ba wai ƙasashen Amerika da su sauran ƙasashe ba, a duk duniya ma an za su haɗu su yi nasara su yi galaba akan addini, ba za su taɓa galaba akan addinin musulunci ba. Wannan assurance ne. Amma muna tabbatarwa ba fa yana nufin wai musulmi ba. Musulmi ka in sun yi riko da musulunci, Allah zai ɗaukaka su. Amma idan musulmi suka bar musulunci, to za su ƙasƙanta su wulaƙanta fiye da ma yadda ake zato, domin an yi wannan a tarihi. Kuma in musulmi suka komo suka yi riko da musulunci, to Allah zai ɗaukaka su fiye da inda ake tunani, ya zama ɗaukakan su ma ba wanda ya kai su. Ko a wannan zamanin ai muna ganin kyakkyawan misali. Ba mu ga abin da yake yau a duniya, wace ƙasa ce take ɗaga kanta, take tsaye da ƙafafuwanta, ta ɗaga kanta, ta miƙe ƙafanta? Ƙasar musulunci ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Saboda sun yi riƙo da musulunci, yau Allah ta'ala ya ɗaukaka su, ya ba su daraja, ya ba su ƙima, ya an buɗe musu ƙofofi na ilimi da sauransu. Babu wata ƙasa yau a duniya da take da ainihin za ta iya ɗaga ɗan yatsa ta nuna wa Amerika, ta nuna wa tunƙahon kafirci na duniya, ta nuna wa azzaluman duniya, ta ce ba ku isa ba, sai ita Iran. Saboda me ya kai Iran ga wannan matsayi? Sun yi riƙo da addini. Addini shine rayuwansu, Alƙur'ani shine dokokinsu. Sun yi riƙo da wakilci na annabawa, malamai su ne shugabanni, saɓanin kamar ƙasashe irin namu. To kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinukum, yau mun kammala muku addininku. Kaga wannan bushara ne, an kammala mana addini. Wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma yau mun cika muku ni'imar mu. Allah ya cika mana ni'ima. Duk abin da muke buƙata na addini, to manzon Allah ya zo mana shi. Kuma duk abin da muke buƙata na ni'ima a duniya ne ko a lahira, duka Allah ta'ala ya tabbatar mana shi a cikin wannan addini. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yarje musulunci ya zamo shine addinin. Kuma wa man yabtagi gaira islam dinan falan yuqbal minhu, duk wanda ya riƙe wani addini ba na musulunci ba, ba za a karɓa mishi ba. To wannan yana daga cikin ainihin daraja da Allah ta'ala ya darasta musulmi da shi. Duk da yake yau da yawa daga cikin musulmi sun ajiye wannan daraja ɗin, sun ajiye addini a gefe, ba suna maganan addini ba ne a rayuwansu ko a kasuwancin auratayya ko a mu'amaloli, an ajiye addini. Addini kawai ya kasance a baki ko in za a yi shi kenan. Shi yasa kuma yau musulmi suka shiga halin da suke ciki na ƙasƙanci da wulaƙanci da koma baya. To manzon Allah bai bar duniyan nan ba sanda aka tabbatar mana da wannan addini, kuma bai bar duniyan nan ba sanda ya rinka wasiya. Manzon Allah ya yi wasiya wa sahabbansa, ya yi wasiya wa al'umman musulmi ga baki ɗaya. Kamar yadda Shekul Mufid ya rawaito da Ɗabarisi cewa annahu lamma raja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min hajjatul wada.
Dawo daga hajin bankwana, hajinsa na farko kuma na ƙarshe. Wa qad tahaqqaqa min dunu ajalihi, lokacin ajalinsa ya kusanto. Ja'ala yaqumu maqaman ba'da maqam fil muslimina. Manzo Allah ya shiga yana tsayawa bayan matsayi a majalisi bayan majalisi a cikin musulmi. Yuhaziruhumul fitna ba'dahu, yana musu gargaɗi na ta ku haɗu a kanta, kada ku yi saɓani akan abin da na zo muku da shi. Kuma ya kwaɗaitar da al'umman musulmi cewa su yi koyi da ainihin itira ɗinsa, wato ahlul bait ɗinsa, su zamo masu ɗa'a gare su, kuma wa nusrat, su zamo masu taimakawa ga ainihin iyalan gidansa kuma masu kare su. Wal itisam bihim fid din, kuma ya zamo mun yi riko da su iyalan gidan annabi a cikin addinin, a wajen addini. Wa yuziruhum an iktilafi wal irtidad. Manzo Allah bai gushe ba lokaci bayan lokaci tun dawowansa daga hajin bankwana yana wa mutane nasiha da gargaɗi cewa fa da kada su yarda su yi saɓani, kada su yi ridda a bayan shi, su juya bayan shi. Wa yukarriru qawluhu, yana nanata maganansa cewa ya ayyuhan nasu inni faradakum, ya ku mutane, ni fa zan gabace ku, zan koma ga Allah, wa antum mariduna alayhi haw, amma kuma za ku zo ku saman a tafkin. Ala, ku sani, ku saurara, wa inni sa'ilukum anis saqalain, ni fa zan tambaye ku dangane da nauyayen abubuwa guda biyu wanda na bar muku amana a hannunku. Fanzuru kaifa takhlifuni fihima, da haka ku yi dubi wani irin mai gurbi za ku mu, wani irin riko za ku yi mu wayannan abubuwa guda biyu masu nauyi masu daraja wanda na bar muku amana. Fa innal latiful khabir nabba'ani annahum lan yaftariqa, domin al-latiful khabir Allah ya bar labari cewa wannan abubuwa guda biyun ba za su taɓa rabuwa ba hatta yalqiyani, har sai sun gamu da ni, za su komo su same ni a tafki. Kamar yadda kuma musulmi duk ma'abotan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad, mahaɗanmu shine a tafki. Manzo Allah ya ce fa inna latiful khabir naba'ani annahum lan yaftarika, cewa al-latiful khabir ya bar labari cewa wannan nauyayen abubuwa guda biyu masu girma masu daraja to ba za su taɓa rabuwa ba hatta yalqiyani, har sai sun gamu da ni. Ala, ku saurara, wa ni qad taraktuhuma fikum, ku sani fa ni zan bar muku wayannan abubuwa guda biyun a cikin ku, zan tafi zan koma ga Allah. Kitaballahi wa itrati ahla baiti, alqur'ani littafin Allah da kuma tsarkakan zuriyana su ne na bar muku amana. Nan manzan Allah yana magana da sahabbai ne ga baki ɗayansu har zuwa musulmi na ƙarshe. Wannan shine wasiya da manzan Allah ya yi mana. Fala tasbiquhum, kada ku wuce gaban alqur'ani da iyalan gidana, fatafarraqu, sai ku rarrabu. Wala tuqassiru anhum, kada ku takaita wajen bin su, fatuhliku, sai ku halaka. Wala tuallimuhum, kada ku ce za ku sanar da su, fa innahum alaw minkum, domin iyalan gidana sun fi ku sani. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, la alfa yannakum ba'adi tarji'una kuffaran, kada ku yarda ku dawo bayana kuna kafirai. Ma'ana kada ku yarda ku dawo ku same ni kuna kafirai. Yabridu ba'dukum riqabi ba'd, shashin kuna saran shashi, kuna yakan junanku, kuna kashe junanku. Fatalquni fi kutaibatul mujarrad kal mujarrad sailil jarrar, sai ku same ni a cikin kutaiba na mala'iku. Ala, ku saurara, wa inna Ali bin Abi Talib aki, ku saurara fa, Aliyu dan Abi Talib dan uwana ne fi duniya wal akhirah, wa wasi kuma shine na mishi wasiya. Yuqatilu ba'di ala ta'wil alquran, shi Sayyidina Ali, Ali bin Abi Talib zai yaƙi mutane akan fassarar Qur'ani, domin bayana wayan za su murguɗa fassarar Qur'ani.
To kuma shi Aliyu shine zai dawo da mutane kan haƙiƙanin fassara na Alƙur'ani. Kama qataltu ala tanzili, kama yanda ni manzon Allah na yaƙi kafirai wajen saukan Ƙur'ani, to shi Aliyu kuma zai yaƙi mutane wajen ainihin fassara na Alƙur'ani. Wannan daga cikin huɗuba ko wasiya da manzon Allah ya mana. Wanda a wani ruwaya manzon Allah yana cewa ushaku an udafa ujib, ya kusa a kira ni na amsa, wato ya kusa mala'ikan mutuwa ya kira ni in koma zuwa ga Allah kuma zan amsa wannan kira, amma ni zan bar muku nauyayen abubuwa guda biyu, shine Alkur'ani da Ahlul Bait. Haka in zaka tambaya menene amanan manzon Allah akan a wajen sahabban Annabi tun daga kan Abubakar har zuwa na ƙarshe, wannan abubuwa guda biyu. Amanan manzon Allah ga sahabban Annabi shine Alkur'ani da Ahlul Bait. Amanan manzon Allah a hannun musulmi ga baki ɗaya shine Alkur'ani da Ahlul Bait. Amanan manzon Allah a hannun duk wani mai shaida wanda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine musalli ala Muhammad
wa ali Muhammad,
shine Alkur'ani da Ahlul Bait. Kuma manzon Allah ya ce Alkur'ani da Ahlul Bait ba su rabu ba har sai sun zo tafkin Alkausara. Wato a nan duniya ba za ka taɓa raba Alkur'ani da Ahlul Bait ba, suna nan tare, sai dai in baka yi riko da su ba. Ba zai yi kai riko da Alkur'ani ba tare da Ahlul Bait ba, ka ci amanan Annabi. Ba zai yi kai riko da Ahlul Bait ba ba tare da Alkur'ani ba, nan ma ka ci amanan Annabi. Wanda ya zai kiyaye amanan Annabi to shine mutumin da ya riko da wannan abubuwa guda biyan, Alkur'ani da Ahlul Bait. Su ne amana na manzan Allah a hannun kowane musulmi tun daga kan sahabbai har zuwa koma bayan sahabbai. To ko manzo Allah sai ya tabbatar mana cewa kada ya zamo cewa mun wuce gabansu. Kaga wannan hani ne. Fala tasbiquhum, wannan ana magana tun daga kan sahabbai har zuwa koma bayan sahabbai. Kada sahabbai ku wuce gaban Ahlul Bait. Manzo Allah ya ce fatafarraqu, in kun wuce gaban su to za ku rabu. Za a waye gari sai a samu farraka, domin za ku rabu da shiriya. Wanda ya wuce gaban manzan Allah ya wuce shiriya. Allah ya saukar da a cikin Alkur'ani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku wuce gaba ga Allah da manzansa. To ko manzan Allah sai ya ce mana kada mu wuce gaban iyalan gidansa. To haka duk wani wanda ya wuce gaban Imam Ali to ya saba umarnin manzan Allah ne. Domin wannan hadisi ne manzan Allah ya ce fala tasbiquhum, kada ku wuce gabansu, kada ku rigaye su, ya zama kuna bin su. Kamar yadda Allah ya hana mu kada mu wuce gaban manzan Allah, to haka kuma shi manzan Allah allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ya hana mu kada mu wuce gaban iyalan gidansa Ahlul Bait. Akan gaba su ne ainihin Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein. To ba ma Sayyidina Ali ba, ko da Imam Husaini bai halatta wani sahabi ko mai shekarunsa ya wuce gabansu ba, ballantana kuma wani koma bayan sahabin Annabi. Manzo Allah ya ce fala tasbiquhum fatafarraqu wala tuqassiru anhum, kada kuma ka zauna su tafi su barka, fatuhliku, sai ka halaka. Saboda idan sahabbai suka zauna ba su bi iyalan gidan Annabi ba, za su halaka. Idan sauran musulmi ma suka zauna ba su bi iyalan gidan Annabi ba, su ma za su halaka. In ji wane? In ji Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad
Allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To ko manzo Allah bai tsaya nan ba, ya ce wala tu'allimuhum, kada ku ce za ku sanar da su, domin a gidansu mala'iku suke saukar da Alqur'ani. Sun fi ku sanin manzan Allah, kuma sun fi ku sanin Allah, sun fi ku sanin saƙon manzan Allah ya zo da shi. Wannan duka sahabbai gabaki ɗaya. Saboda haka alal itlaq babu wani sahabi komai matsayinsa da girmansa da ya fifici Sayyidina Ali a wajen ilimi. Ba ma shi Sayyidina Ali ba, har ƴaƴansa. Domin wannan hadisi yana magana akan su ahlul itra ne, itra na manzo Allah. Yace wala tu'allimuhum, kada ku ce za ku sanar da su, fa innahum a'lamu minkum, domin sun fi ku sani. Sannan manzo Allah sai mana wani gargaɗi, Cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, la alfayannakum ba'di tarji'una kuffaran yadribu ba'dukum riqabi ba'd. Kada fa ku yarda ku dawo ku same ni alhali kun zamo kafirai, kun zamo kafirai. Shashin ku na saran shashi, kuna yaƙan junanku, kuna faɗa da junanku. Wannan ya zaro takwabi makami yana zai yaƙi ɗan uwansa, wannan ma ya zaro takwabi zai yaƙi ɗan uwansa. Domin hadisi ya tabbatar cewa farqatul maktul finnar. To wannan ka koma cikin Sahih Muslim, sharhin Nawawi, ya kawo ruwayan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cewa babun bayani ma'ana ƙaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam la tarji'u ba'di kuffar yabridu ba'dukum riqabi ba'd. Sai kawo hadisi da cewa haddasana Abubakar bin Abi Shaiba wa Muhammad bin Musanna wa Ibn Bashar jami'an an Muhammad bin Jafar an Shu'ba, shi ma haddasana, wato ya zantar musu har izuwa ga ainihin Shu'ba an Ali bin Mudrik yake cewa sami'a Aba Zur'ata yuhaddisu an jaddihi Jarir radiyallahu anhu qala qala lin nabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu fi hajjatul wada, a cikin hajjin bankwana, istansitin nas, ka ce mutane su yi shuru, ka ce mutane su yi shuru. Sun maƙala, sannan manzo Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffar yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kada ku dawo ku zamo kafirai bayana, bayan Allah ya yi muku baiwa da shiriya ta hannuna, kuma an kalmala muku addini, duk wani bayani da kuke buƙata na muku shi, to kada ku dawo kuma ku zamo kafirai a bayana, ku komo kuna yaƙan junanku. A wani ruwaya har ila yau a cikin ruwaya ta Muslim ya ce la alfa yannakum ba'di turja'una kuffar yabribu ba'dukum riqaba ba'd. Yace kada ku ku dawo ku same ni kun zamo ka bayana, wato kun kafirce a bayana, kuna yaƙan junanku. To in haka ne za ku same ni cikin bataliya na mala'iku. Manzo Allah ya ce ala, ku saurara, wa inna Ali bin Abi Talib ake, ku saurara fa, Aliyu dan Abi Talib dan uwana ne, wa wasi kuma shine wasiyina, yuqatilu ba'di ala ta'wil Qur'an, zai yaƙi mutane a bayana akan fassarar Qur'ani, kamar taltun ala tanzili, kamar yadda na yaƙi akan saukan Qur'ani. Kaga manzon Allah kafirai sun shekara 23 da yayi, shekara 13 a Maka, kafirai suna inkarin ba su yarda da shi ba, ba su yarda da Alƙur'ani ba. Har aka koma Madina ana saukar da Alƙur'ani, kafirai suka dinga gangami suna yaƙan manzan Allah akan ba su yarda da cewa shi manzan Allah ba ne, ba su yarda kuma da cewa ana mishi wahayi ba. Har Allah ya ba shi nasara aka yi fatawa Maka, Allah ta'ala ya tabbatar da addini. To manzan Allah zai tafi yana faɗa mana bayan shi ga abin da fa zai faru. Za a samu wa'yansu daga cikin musulmi suna fassara Alƙur'ani ba ta fassarar shi ba. To kuma wanda zai kare wannan, zai hana wannan, shine Sayyidina Ali, Amirul Mu'minin. Haka manzo Allah yake cewa ala wa inna Ali bin Abi Talib akhi wa wasi yuqatilu ba'di ala tawil alquran kama qataltu ala tanzilihi. Ku saurara, Aliyu dan Abi Talib dan uwana ne kuma shine wasiyina, wanda na mishi wasiya a bayana. Zai yaƙi wajen fassarar Qur'ani kamar yadda ni na yaƙi wajen saukan Alƙur'ani. Fakana sallallahu alaihi wa sallam ya ƙu majalisan ba'da majalis. Haka manzo Allah ya kasance yana zama majalisi bayan majalisi, yana nanata wannan maganansa, har aka kai lokacin da manzon Allah ya ainihin kawwana runduna ta yaƙi, zamo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Ya naɗa shi a matsayin kwamanda na yaƙi wanda za a je a yaƙi Rum, Romawa. Kamar yadda ya naɗa babansa kwamandan yaƙi suka je wannan wajen aka yaƙi Romawa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ainihin naɗa shi Usama bin Zaid a matsayin kwamandan yaƙi wanda dukkan musulmi za su fita su bi shi zuwa ga wannan yaƙi ɗin. An ce manzo Allah ya naɗa shi a ranar 26 ga watan Safar, 26 ga watan Safar, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya taro dukkan sahabbai suka taru. Daga cikinsu akwai Abubakar da Umar da Usman. Ya ce dukansu su shiga cikin rundunan shi Usama bin Zaid. Kuma shi Usama bin Zaid shine kwamandansu, shine jagoransu, shine jagoransu. Abubakar da Umar suna ƙarƙashin Usama bin Zaid. Usama bin Zaid shekarunsa 20 da wani abu ne a wani lokacin. Amma manzan Allah allazi la yadiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha, sai ya ce shine kwamandansu. Tare da girman shekarunsu Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai, wa'in sun kai shekaru 60 da wani abu, amma manzo Allah ya ce ga kwamandansu nan ɗan shekara 20 da wani abu. Kuma ya ce su tafi wannan yanki na Rum akan ya zamo sun yaƙi. Saboda a wancan lokacin manzo Allah ya samu bayanin kowa suna shirin su kawo hari, tunda sun samu labarin rashin lafiyansa. Manzo Allah ya soma rashin lafiya a 15 ga watan Safar na shekara 11 bayan hijiransa. Saboda labari ya bazu. Daka Romawa sai suna shiri. Allah ya sanar da manzo Allah cewa to ga abin da zai faru. Daka manzo Allah sai ya kawwana wannan runduna wanda ya sanya kwamanda na wannan runduna shine ainihin Usama bin Zaid. Ya ce su tafi Rum, wannan yanki na Rum su yaƙe ta. Fakarihu, amma sai da yawa daga cikin sahabbai suka ƙi, suka ƙyamaci shugabancin Usama, har ma suna gunaguni cewa ya za a sanya ɗan yaro ya zama shugaba akan manya. Wa taradu ala imarati Usama li hadha al-jaysh, suka itirabin shugabancin Usama ga wannan runduna, har man san da aka kai matsayi da manzon Allah ya fito ba shi lafiya yana cewa jahizu jaishi Usama, jahizu jaishi Usama, jahizu jaishi Usama, la'ana Allahu man takhallafa an jaishi Usama. Manzo Allah yake cewa ku zartar, ko wani ruwa nafizu jaishi Usama, ku zartar da wannan runduna, ku fita ƙarƙashin Usama, ku fita ƙarƙashin Usama. Allah ya la'anci duk wanda ya zauna baya bai fita ba. Wannan abin da manzo Allah ya. Amma da haka da yawa da cikin sahabbai sai zamo ba su fita ba bisa ga waɗansu uzurori da aka rinka kawa wanda manzon Allah bai karɓi wannan uzurin ba. To manzon Allah ya kasance ya tura, ya naɗa wannan runduna, inda ya umarci dukkan muhajirai da ansar da su kasance cikin wannan runduna ta Usama, saboda hatta la yabqa fil Madina inda wafati man yaktalifu fi siyasa, saboda Allah ya nuna masa zai koma gare shi, ya kusan koma ga Allah. Da haka manzo Allah duk wani wanda yake mai faɗa ne a ji a cikin muhajirai da ansar, manzo Allah ya sanya shi a wannan rundunar su bar Madina ga baki ɗaya, saboda kai wani abu ya zo ko wani daga cikinsu ya zo ya yi saɓani akan wanda manzon Allah zai ayyana ya zamo shugaba a bayan shi. Da haka sai ya zamo aka samu tirjiya da ƙi dangane da abin da ya shafi wannan ita runduna. To a wannan yanayi jikin manzon Allah ya ƙara tsanani, ya ƙara tsanani har inda ya kai ga manzon Allah jikinsa ya tsananta. Mala'ika Jibril ya sanar da shi cewa fa lokaci fa yana kusantowa An ce a wannan yanayi manzon Allah ya kira ɗan uwansa, shine Ali bin Abi Talib, ya ce ya zo zai raka shi makabarta, makabartan Baƙi. Jama'a daga cikin sahabbai su bi su. Sai manzon Allah ya waigo ya faɗa wa sahabbai, yake cewa innani qad umirtu bil istighfar li ahli baqi. Lalle an umarce ni ne na je na roƙi gafara wa waɗanda suke kwance a wannan makabarta. Da haka manzon Allah ya tsaya a makabartan Baqi yana cewa assalamu alaikum ahlal qubur, liyuhanni'akum ma asbahatum fihi amma fihi nasu aqbalatul fitna ka qidiril laylil muslim yatba'u akhiruha awwaluha. Manzo Allah ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku ya koma abota makabarta. Farin ciki ya tabbata gare ku a halin da kuke ciki, saɓanin halin da yau mutane suke ciki. Domin yau fitina ta shigo cikin mutane kamar yankin dare mai duhu, ɗaya na bin bayan ɗaya. Sai manzon Allah ya roƙi gafara wa mutanen Baƙi, ya tsawaita addu'a yana addu'a. Sai ya fuskanci sai na Ali, sai ya ce masa inna Jibra'ilu alayhi salam kana yuridu alayhi alquran kullu sanatin marra. Mala'ika Jibrilu ya kasance yana bijiro min Qur'ani a kowane shekara sau ɗaya. Wa qad aradahu alayhi al'am marratayn, amma wannan shekaran sau biyu ya bijiro min da wato ya zo muka yi tilawan Qur'ani. Wala arahu illa li hudur ajali, kuma banga dalilin haka ba face yana nuna kusancin ajalina. Sun maƙala, sannan annabi ya ce ya Aliyu, inni khuyirtu baina khaza'in dunya wal khulud fiha aw al janna. An bani zaɓi tsakanin taskokin duniyan nan da dawama a duniya ko kuma aljanna. Faktartu liqa'a rabbi wal janna, amma fa ni na zaɓi in koma na gamu da Ubangiji na da aljanna. Fa iza ana mitu, manzo Allah yake faɗa wa Sayyidina Ali, in na mutu fastar aurati, to ka rufe al'aurata, fa inna la yaraha ahadun illa ukmiha, don babu wani da zai ga al'aurata face Allah ya makantar da shi. Su ma'ada ila manzili, sai manzo Allah ya komo gida. Fa makasa salasata ayyamin mawqu'an, manzon Allah ya zauna kwana 3 yana fama da zazzaɓi. Su makaraja ila almasjid ma'asubar ras, sai manzo Allah ya fito masallaci kansa a daure saboda tsananin ciwon kai. Mutamidan ala amirul mu'minin yamini yadai, yana mai dogaro ga ainihin damansa ga Sayyidina Ali. Wa alal Fadl bin Abbas bil yadil ukra, ɗaya hannunsa kuma ya dogara, wato ya kama Fadl bin Abbas. Har suka zo da shi, suka shiga da shi masallaci. Fajalasa alaihi, sai manzan Allah suka zauna da shi akan mimbari. Sun maƙala, sannan manzan Allah ya ce bayan da mutane suka haɗu, ma'asharan nas, ya ku taron mutane, qad hana minnin khufuqu min bayna azhurikum, lalle lokacin ciruwa na a tsakaninku ya kusanto. Faman kana lahu indi iddatun falyatini adihi iyaha, duk wani wanda yake da wani idda, wani alƙawari ko wani abu da ya bani, to ya zo na mayar masa da kayan shi. Wa man kana lahu alayya daynun, wanda kuma ya zamo yana da bashi a kaina, ya ban bashi ban biya shi ba, falyukbirni bihi, to ya bar labari domin na biya shi. Ma'asharan nasu, manzo Allah ce ya ku taron mutane, laysa bainallahi wa baina ahadin shay'un yudihi bihi khairan aw yasrifu anhu bihi sharran illa al-amal. Manzo Allah ya ce ya ku mutane, ku sani fa babu wani mutum da zai tsaya gaba ga Allah wanda Allah zai bashi wani abu na alkhairi ko ya kawar da wani sharri saboda wani abu in ba dan aiki ba. Aikinka ne zai sa ka samu alkhairi, aikinka ne kuma zai sa ka samu sharri. Idan ka yi aiki na alkhairi to sai ka samu alkhairi, fa in khairan khairan, haka kuma fa in sharran sharran. Manzon Allah ya faɗa wa mutane ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, la yadda'i mudda'in wa la yatamanna mutamannin, wallazi ba'asani bil haqqi nabiyan la yunji illa amal ma'a rahmatin. Manzo Allah ya ce kada wani mai da'awa yayi da'awa ko wani mai buri yayi buri.
Manzo Allah ya ce na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya a matsayin annabi, wallahi ba abin da zai tseratar da mutum sai kyakkyawan aiki da kuma rahaman Allah ta'ala. Kada ka ce kawai mujarradin ka ce kai kana bin manzon Allah ka ce shi kenan. In ba aiki da kuma rahama na Allah ta'ala ba abin da zai tseratar da aiki kuma sai tare da imani. Shi yasa duk inda kaga Allah ya ce allazina amanu za a ce mene? Wa amilu salihat. Saboda kada rudin mai rudi ya ruɗe ka, ka ce shikenan. Don wani suna cewa ai shikenan za su yi komai shikenan za a samu rahama. A'a, sai ka yi aiki, kuma duk aikinka rahama Allah ne zai abin. Ya ce walau asaitu, wallahi da ni manzan Allah zan saba wa Allah to fa da na halaka. Manzan Allah ce Allahumma qad balagtu, ya Ubangiji ka shaida na isar musu. Summa nazala, sai manzo Allah ya sauka, fa salla bin nasi khafifatan, yayi sallah da mutane sallah wato sauƙaƙƙa bai jima ba. Summa dakhala baiti, sai manzo Allah ya koma ya shiga gida. Da yake na ga lokacin sallah yayi, ina gani la'alla za mu tsaya a wannan wuri. Dama mun ce mun so da mu yi kaman kwana uku, amma ban sani ba zai yiwu ko kawai mu tsaya a nan kawai. Ya zamo cewa sai a ƙarasa zuwa gobe sai a dawo kenan? To insha Allah. Wannan yana daga cikin hakki na shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake akan insha Allah za mu ci gaba akan ainihin wato a wannan inda muka tsaya na huɗuba da manzon Allah yayi a cikin masallaci, sannan yayi sallah insha Allah a jalsa na gobe. Gobe zai zamo kaman daidai wannan lokacin za mu sake haɗuwa kenan insha Allah. A irin wannan rana akan karanta ziyara na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da yake lokaci ba zai bamu ba, amma za mu ainihin karanta takaitaccen ziyara na cewa assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usibna bika ya habiba qulubina. Fama azama musibatu bika haisu in qada anna alwahyu wa haisu faqadnaka fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sayyidina ya Rasulallah, salawatullahi alayka wa ala ali baitika at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah da yake magarba ta yi, ba za mu so ya zamo cewa muna karo da lokacin sallah ba haka, kamar yadda jiya ne ko shekaran jiya ya zamo yawa. To jiya haka insha Allah haka za mu tsaya nan wurin, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya tausaya mana, ya ainihin lulluɓe mu da rahama ɗinsa, ya sanya mu cikin wanda za su tabbata akan turba da manzan Allah ya yi wasicci a kai, turbar riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait, wanda kuma manzan Allah bai gushe ba yana wasiya ma wannan al'umma akan haka. Kuma akan wannan wasiya ne manzan Allah ya bar wannan al'umma ɗin ya koma ga Allah ta'ala, kuma a kansa ne al'umma ɗin suka rabu. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan wannan turba madaidaiciya. Ko muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dangane da malaminmu, murshidinmu, jagoranmu sai da hafizahullah, Allah ta'ala ya ƙara mashi kariya ya da lafiya da shi da iyalinsa da sauran 'yan uwanmu, ya kuma isar musu dukkan shari na zahiri da baɗini. Wayannan mutane ko wannan gwamnati da ta ɗauki abin da ta ɗauka na wannan matsaya na zaluntar malam da almajiransa ba tare da laifin fari ba ko baƙi, tare da kuma kotuna na ƙasan wanda suke hukunci suke shari'a da constitution sun tabbatar da cewa malam ba shi da wani laifi, amma su suke shi suka ci gaba da zaluntar malam da almajiransa. Ana kamu, ana bugu, duk fitowa muzahara sai su kama mutane, su bugi mutane, su raunana mutane.
Har a wancan 'yan sati da aka yi tattakin 40, har yau akwai mutane akalla wanda ba su gushe mutane 70 a tsare a hannun jami'an tsaro ba, saboda kawai mun fito mun ce ba mu yarda da zalunci ba, a saki Malam Zakzaky. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya isar mana da zaluncin Buhari. Allah ta'ala ya gaggauta ɗauka mana fansa akan Buhari da dukkan wanda suke riƙe da malam. Allah ta'ala ya nuna mana ranar da zai nuna mana ƙasƙanci da wulaƙanta na waɗannan azzalumai ɗin. Allah ya haramta musu jin daɗin mulkinsu, ya ɗeba albarka a mulkinsu. Kamar yadda suke sanya mu cikin damuwa da tashin hankali suke zaluntar mu, Allah ta'ala ka tayar musu da hankula ɗinsu. Kamar yadda suka sanya yara da yawa suka zama marayu, Allah ka maraitar da nasu 'ya'ya ɗin. Kamar yadda suka sanya mata da yawa suka zamo ba su da mazaje, Allah ka sanya nasu matan su ma zamo ba su da mazaje. Allah ta'ala mu ga mummunan ƙarshe na waɗannan mutane. Allah ta'ala muna so mu ga ƙasƙanci da wulaƙanci ya mamaye wannan ja'irin Fir'auna da dukkan wanda suka wajen zalunta malam almajiransa. Kuma duk wanda yake zaluntar malam ko ina yake, muna fatan Allah subhanahu wataala ya gaggauta ɗaukar mana fasa. Shahidan mu Allah ya lulluɓe su da rahama, ya ɗaukaka darajansu. Wanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke waje, Allah ta'ala ya ƙara mana imani da ikhlasi da sibati da jajircewa. Allah ta'ala ka kwato mana malam dukkan ƴan uwanmu. Farkon Rabiul Awwal shine cikan shekara 5 cur da waƙen Zaria. Akwai abubuwa da aka shirya na wannan rana ɗin. Saboda haka ranar Monday shi ma rana ce ta tuna waƙen Zaria. Ina fata an gane. Akwai fastoci da articles da za a rarraba da makamantansu haka. Haka muna so 'yan uwa su ba da gudumawa da taimakawa da haɗin kai wajen ganin an samu fastoci da articles wanda zai zamo cewa za a rarraba su. Ina fata an gane. Kuma ya zamo cewa za a ci gaba da addu'o'i, kuma insha Allah za a ci gaba da free free Zakzaky a duk inda ake kamar yadda aka saba. Ina fata an gane. Sauran bayanai yan uwa za su ji daga ainihin wakilai na garuka daban-daban, a ainihin za su isar da bayanai tsare-tsare da aka yi na wannan ainihin cikan wato zikira na cikan wannan waƙi'a na ta'addancin Buhari da gwamnatinsa da suka yi akan malam da almajiransa. Insha Allah tun daga kan addu'o'i har muzaharori da sun sauransu duk insha Allah za a ji bayanai. Insha Allah fafutukan ganin malam ya dawo cikin mu ba gudu ba ja da baya, za a ci gaba da yi insha Allah. Haka muna fatan ya zamo mun ƙara ƙaimi da kyautata alaƙarmu da Allah ta hanyar ainihin kusanci ga Allah da kyawun ayyuka, sannan kuma da addu'o'i da za mu ƙara yi mu duƙufa mu roƙi Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci da azzalumai, ya kuma ƙwato mana su malam bi haƙƙi Muhammad wa alihi a tayyibin tahirin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin.